Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا عالم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحي إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتذكرون أفلا تتفكرون. Ubangiji tabaraka ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya wa mutane, qul la aqul lakum indi khaza'inullahi, da kuke cewa mali hadha ar-rasul yakulu at-ta'ama yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira aw yulqi ilayhi kanzun aw takun lahu jannatun yakulu minha. Ba wai dukkan taskokin Allah suna hannuna ne ba, ni bawan Allah ne, manzon Allah ne. Qul la aqul lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba, cewa yaushe za a saukar da azabar da kuke gaggawanta sauka, wannan ba wuri na yake ba, wannan gaibu ne a wurin Allah yake. Wala aqul lakum, qul la aqul lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqul lakum inni malak, ba zan ce muku kuma ni mala'ika ne ba. Kamar yadda kuke cewa inda aikana gaskiya ne in zo da mala'iku mana su zo su faɗa wa mutane, ba haka ba ne. Ni mutum ne bawan Allah, manzon Allah, hal kuntu illa basharar rasula, ni mutum ne manzon Allah ne, ni ba mala'ika ba ne. A nan su mu'tazilawa suna hujja da wannan irin ayoyi su ce wai mala'ika ya fi ɗan adam daraja, amma kuma maganar su an jefar musu. Saboda haka ne ma mai idatu dujun ne yake cewa wa ma nahal kashafu fit takwiri khilafu ijma'i zawi tanwiri. Maganar da mai kashaf yake faɗi a cikin suratul takwiri ya saba wa ijma'in malamai akan cewa mala'ika Jibril ya fi annabi Muhammad daraja. A'a, annabawa sun fi mala'iku daraja. Wala alamun ghaiba wala aqul lakum inni malak in attabi illa ma yuhi ilai, ni iyakan abin da nake bi, abin da aka umurce ni kawai shi nake bi, wahayin da Allah ya aiko ni ce in isar shi nake isarwa, abin da aka umurce ni shi nake bi. Wala aqul lakum inni malak in attabi illa ma yuhi ilai. Qul hal yastawi al-a'mi wal basir afala tatafakkarun. Qul ga ya musu ya rasulullah, hal yastawi al-a'mi wal basir, yanzu da makafo da mai gani sa yi daidai? Wato cewa mutum mumini shine mai gani, mutum kafiri shine makaho. Da makaho da mai gani sa yi daidai? Ai ba za su yi daidai ba. Hal yastawi wal basir afala tatafakkarun, me yasa ba za ku yi tunani ba? Ya akwai shi a gaba. Akwai shi a gaba. Wa inna fatin gaibi.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un la'allahum yattaqun. Wa anzir ya rasulullahi, kai gargaɗi, wa ma nursilul mursalin illa mubashirin wa munzirin. Dama To kai gargaɗi ya Rasulullahi, kai gargaɗi bihi da wannan Alqur'ani, bihi da ranar lahira da ake magananta, bihi da azaban Allah, kai gargaɗi, kai musu gargaɗi da waɗannan abubuwa. Bihi wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim. Wato wannan Alqur'ani kai wa'azi da shi ga gargadar da mutanen da suke jin tsoron abin da zai faru bayan an tashe su zuwa ga ubangijinsu, masu tsoron tashin kiyama, wanda suka tabbata za a yi tashin kiyama, to kai musu gargaɗi da wannan Alqur'ani. Waɗansu sun ce ba a tashin kiyaman gabake da su, wannan ko an musu gargaɗin maganar tashin kiyama ba zai amfane su ba. To waɗanda suka san za a tashin kiyaman sun tara zunubai, ko kuma ga annabin Allah ya zo sun ce su sun wadata da annabin da suke da shi na da, to su suka san lahira suke cikin shakkar cewa anya yanzu su tabbata akan wannan koko su canja addini su dawo musulunci. To kai musu gargaɗi su bar kafirci su dawo musulunci, kai musu gargaɗi su bar sabon Allah su dawo cikin biyayyan Allah. Wa anzir bil ladina khafuna an yuhsharu ila rabbihim, wanda suke jin tsoron za a taro su zuwa ga ubangijinsu, za a yi musu hisabi. Laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un, wanda sun riga sun tabbata laysa lahum waliyyun wala shafi'un, ba su da wani wanda yake jibintan al'amarin su a lahira, wala shafi'un, ba wanda zai cece su a lahira, min dunihi, in ba Allah ya yi izini ba. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, sai Allah ya yi izini masu ceto suke yin ceto. Masu ceto kuma ko za su yi ceto ba za su yi ceto mutumin da ba musulmi ba, komai kusacin da ke tsakanin mai ceto da wanda za a ceta, in ba musulmi ba ne to ba zai cece shi ba. Kuma ko da wanda za a cetan in Allah bai riga ya yi izini ba to ba za a cece shi ba. Amma shi sharaɗin ceto kenan, wanda za a ceta ya zama yana da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ceton da za a yi masa din zunubai ne suka yi masa yawa, suka cinye dukkan ayyukansa masu kyau, sauran tauhidi kadai ba saura sai shi. To wannan dole sai ya je wuta. To amma in ya gamu da mai ceto sai ya cece shi. Kamar dai ka zo ka tada mutum ana ci masa mutunci ne, ce dan menene? Ce bashi muke bin sa, mun yi mun yi ya biya, ya ki biya. Saboda shi kuke haka, ya bashin nawa ne? Aka ce naira 100 ne. Kace to ga naira 100. Kaga shi kenan ka ceto kenan. Kamar irin yadda yake faruwa a duniya, in harka ta kuɗi ce, komi yawan maganar, in mai kuɗi ya zo ya ba da kuɗi magana ta mutu, ceto kenan mai sauƙi. Amma in harka ta shafi wani cin amanan ƙasa, to komi kuɗin mai kuɗi ba zai zo kusa da maganar ba ma, balle ce yana so ya yi ceto, shi ma bai so a ji sunansa a cikin maganar. To shine kafirci. Mai kafirci shi ba wanda zai zo ya ce yana belinsa a lahira, shi ma bai so a ji sunansa kusa da mutumin. Wato yau mai firul mar'u min akhihi kenan, gudu yake ma kar a ce dan uwansa ne, gudu yake ma kar a ce ubansa ne, gudu yake ma kar a ce uwarsa ne. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Inda akwai kafirci mutum gujewa waɗannan yake yi. Min duni waliyun wala shafi'un la'allahum yattaquna. Amma idan dai akwai imani to akwai ceto, amma in ba imani ba ceto.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حساب من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. Wato a cikin wannan sura muna da ayoyi guda tara na Madina, yadda take da ayoyi 167, to guda tara na Madina ne, amma sauran duk na Makka ne. Gaba ɗaya ma ta sauko da daddare, mala'iku 70,000 suka riko suratul An'ami, tun da daren ko aka rubuce ta. To a cikin ayoyi tara nan, wannan da za mu karanta yanzu ta Madina ce, domin akwai maganan Uyayn na tumnu Hisnin a cikin maganar, akwai kuma Aqra ibn Habisin a cikin maganar. Manyan mutanen Qurayshawa sun ba manzon Allah shawara, sun ce muna so, muna jin bakin cikin a ce mun zo fadar ka da irin waɗannan su Bilalu, su Ammaru, su Suhaibu, su ga sunan su mutum shida wanda suke masu talauci, masu wari. Ya kamata ka tashe su in kaga mu za mu zo majalisarka. Abun kunya ne gare mu manyan mutanen wata ƙasa su zo samu muna zaune da kai, mu muna nan irin waɗannan mutanen suna nan. Saboda haka muna so ka tashe su in kaga mun zo.
To ka sallame su, in kaga mun tashi in so ka sake kiransu, amma ba mu so a ce ga muna zaune su irin waɗannan mutane matalauta masu tsumma masu wari, wato fatun da suke ɗaurawa in sun yi datti sukan yi wari. To sai da suka faɗi haka, sai na Umaru sai ya ba da shawara, ya ce ko za a yi haka ɗin ne saboda jawo hankalin manyan mutane. Manzon Allah ya yi shiru. To suka ce in dai za a yi haka muna so a rubuta a rubuce, in ba ma so a ce manyan mutane sun zo sun same mu daga ƙasa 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 suna zuwa wajenka, a zo a same muna wajenka ga kuma irin waɗannan mutane. To za a ɗauko rubutu, an kira Sayyidina Ali za a rubuta wannan yarjejeniya wanda Sayyidina Umar ya ba da shawarar ko za a yi hakan ne tunda ba korarsu za a yi ba, cewa dai in an ga irin waɗannan mutane sun zo ku ɗan ba da wuri kawai, abin da za a ce musu kenan. Za a ɗauko takarda za a rubuta, sai aka saukar da wannan aya: wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in fatatrudahum fatakuna min az-zalimin. Aka saukar da wannan aya cewa wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, kar ka kori waɗannan bayin Allah mutanen kirki wanda kullum zikiri, ambaton Allah, sallah, karatun Qur'ani, abin da suke yi kenan safe da yamma, bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Wannan ibadu dukka suna nufin zatin Allah ne da wannan ibada. Kar ka kore su a majalisarka, domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗa manzon Allah cikin hadisul kursi: ana jalisu man zakarani, duk mai ambato na ya zama abokin zamana. Mutanen da suke zaune wajen Allah saboda zikirin da suke, Allah bai kore su ba saboda girmansa, sannan waɗansu don su manya ne suke sai a kori waɗannan bayin Allah domin su, ba za ka yi haka ba ya Rasulullah. Wala tatrudul ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Abinda suke nufi da wannan zikiri bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, suna nufin zatin Allah ne da wannan ibada. A cikin suratul Kahfi ke cewa wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tudi man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawi wa kana amruhu furuta. Duk dai ayoyin abin da suke karantarwa iri ɗaya ne, ba za ka kore su ba, wanda suke ambaton Allah safe da yamma don nufin zatin Allah. Ma alayka min hisabihim min shay'in wa min hisabika alaihim min shay'in. Kai kamar yadda dan uwanka Annabi Nuhu ya ce, Annabi Nuhu yana cewa ma ana bi taridil mu'minin in ana illa nadhirun mubin. Anu'minu laka wattaba'aka larzalun qala ma ilmi ma kanu ya'malun in hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun. Wato ba zan kori kowa ba, in kun rena su, kun rena halayensu, kun rena ayyukansu, kun rena yanayinsu, to Allah shine yayi su hakan nan, shine zai musu hisabi. Har ma su manyan suna cewa yanzu kana tsammanin waɗannan suna bin ka saboda gaskiya ne? Kawai suna jiran abincin da kake fitowa da shi ne, ba ruwansu da addinin ka. Sun zo ne kawai su samu abincin da kake fito su da shi din, abin da ya kawo su kenan. Sai Allah ya ce wa Annabi ma alayka min hisabi shi, ba ruwanka, babu wani hisabin da za a yi musu. In abin da suke yi ba mai kyau ne ba ma, to ba ruwanka da abin da suke yi tsakaninsu da Allah. Ma alayka min hisabi min shay'in, hisabin da za a yi musu baya kanka. Wa min hisabika alaihim min shay, kamar yadda kai ma abin da za a yi maka ba ruwansu ya Rasulullahi, ka ƙyale su. Fatadrudum, me zai sa ka kore su? Ka kore su fatakuna min azzalimina, inda kai haka ai ka zalunce su, kai ko ba azzalimi ba ne. Saboda haka ya Rasulullahi ba za ka kore su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tashi, sai ya zauna tsakiyar su, ya zauna tsakiyar su, ya ce alhamdulillahi allazi, da Allah ya ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Sai Annabi ya tashi zauna tsakiyar su, ya ce alhamdulillah, na gode wa Allah, alhamdulillah allazi amarani an asbira nafsi ma'a ba'd ummati ma'akum al-mahya wa ma'akum al-mamat. Yace na gode wa Allah wanda ya umurce ni dan haɗa kaina da waɗansu daga cikin bayin Allah cikin al'ummata, ku tabbata rayuwa da mutuwata duk ina tare da ku. To waɗannan su ne masu zikiri, ana kiransu Ahlus suffa, masu yawan zikiri kenan. Ma alayka min hisabi min shay'in wa ma min hisabika alayhim min shay'in fatadrudahum fatakuna min az-zalimin.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين؟
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. Ubangiji yana gaya wa annabi, yana gaya mana gaba ɗaya, kar ka yi mamakin irin waɗannan abubuwa, haka jarraba ta take. Wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'din, haka muka fitini ko waɗanne da ko waɗanne, mun fitini sarakuna da talakawa, sarakuna sun rena talakawa, talakawa suna jifan sarakuna da zamba da zalunci da nuna ƙarfi, attajirai sun rena matalauta, matalauta suna jifan attajirai da rena mutane da tirsasa su da hana musu haƙƙinsu da hana musu taimakonsu. Malamai suna ganin jahilai ba su yi karatu ba, waɗansu suna rena su, jahilai kuma suna zagin malamai, suna ce sun yi karatun amma karatun nasu bai amfane su, ba sa aiki da karatun. Kowanne dai, kowaɗanne an fitini kowaɗanne da kowaɗanne. To kowaɗanne ina cewa, wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa innahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Har lokacin da yake cewa wa kazalika ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbuka basira. Can atasbiruna ya ce, nan kuma a'lam bishakirin ya ce. To a nan tasbiruna wancan an nuna ɓangaren waɗanda aka fi, nan kuma alaysa bi alam bishakirin an nuna ɓangaren waɗanda suka fi. Wato kai basarake, in Allah ya fifita ka, ya baka mulki, ya baka daraja, to ka gode wa Allah, ba rena mutane da wulakantar da su za ka yi ba, ka gode wa Allah akan wannan falala da ya baka. To bismillah. Suna ka isi janiya kana jin shakirina can a tasbiruna aka ce, nan an yi magana da su waɗanda suka fi, a can kuma cikin suratul Furqani an yi magana da waɗanda aka fi su. Masu sarauta, Ubangiji yana kiransu su gode wa Allah, su mutane ne kamar mutane, ba su yi komai ba sai Allah ya ga dama kawai ya fifita su akan mutane. To su tsaya abin da Allah ya ɗora musu nan su yi shi, su gode wa Allah. Idan mutum ikonsa ya kai ga ya tsare ƙasa, to ya ƙasa da rayukan ƙasar, da jinin da za a zubar a cikin ƙasar, da dukiyar da za a zambata a cikin ƙasar, da mutuncin da za a ci a cikin ƙasar, da kwacen matan mutane ko ‘ya'yan mutane a cikin ƙasar, ya tsaya kiyaye waɗannan. Idan kuma gwamnatin ta musulunci ne, saura biyu, ya kiyaye addinin ƙasar. Duk mutumin da ya yi wasa da addini a yi maganinsa ta hanyar shari'a. Ya kiyaye hankalin mutanen ƙasar, duk wanda ya sha giya a yi maganinsa, ko ya sha waɗansu ganyaye masu ɓata hankali. Wannan abubuwa abin da hukuma za ta kiyaye kenan guda biyar, in ba ta musulunci ba ce, in ta zamani ne irin zamanin yanzu. In ko ta shari'ar musulunci ne, guda bakwai: kiyaye rai na ɗan adam, ba a kashe sai da hujja, sai da haƙƙi, da kiyaye jinin ɗan adam, ba a sare hannunsa, ba a zubar masa da jini sai da hujja, da kuma kiyaye dukiyar ɗan adam sai da haƙƙi, da kuma kiyaye mutuncin ɗan adam, da kuma kiyaye iyalansa, ma'ana kar a ƙwace masa matarsa, kar a ƙwace masa ƴarsa. Waɗannan guda biyar su ne abin da hukuma take kiyayewa in ba ta yi da'awar shari'ar musulunci za ta yi ba. In ko shari'ar musulunci za ta yi, sai an haɗa ta kiyaye addini, duk wanda ya ridda hukunta shi, duk wanda ya faɗi kalmar ridda a hukunta shi, duk wanda ya saba wa Allah cikin ibadarsa a hukunta shi, sannan ta kiyaye hankali, duk wanda ya sha giya a hukunta shi. To idan Allah ya ba mutum sarauta, ya kiyaye gwargwadon abin da Allah ya ba shi ikon kiyayewa, ya gode wa Allah da ya fifita shi, ya zama ko a lahira ba za a kai shi rana ba, a inuwa za a ajiye shi, a ce tun duniya bai saba da wahala ba, saboda sab'atun yuzilluhumullahu, mutum bakwai, ya shiga cikin mutum bakwai waɗanda Allah zai ajiye su a inuwa ranar tashin kiyama. Haka in Allah ya baka dukiya ya fifita ka, ka ba da haƙƙin Allah zakka, ka taimaka waɗanda za ka taimakawa, ka taimakawa addini, kuma kar ka nuna girman kai, kar ka riƙa danne mutane, kana yi musu maganganu masu zafi, kana nuna isa, kana alfahari. A ka gode wa Allah da ya fifita ka. Baka fi kowa iya neman kuɗi ba, baka fi kowa dabara ba, a Allah ne ya ga dama ya tara waɗannan kuɗi ya haɗa ka da su, ka gode wa Allah. Haka kuma in Allah ya baka ilimi, kar ka nuna mutane ka fi su, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, ka rena mutane jahilai, jahilan banza masu kama da kafirai, jahilan. A'a, ka gode wa Allah da ya fifita ka, ka amfani mutane da wannan ilimi naka, ka gode wa Allah.
Duk abin da Allah ya baka da ya fifita ka da shi akan ɗan ƴan uwanka ɗan adam, to ka gode wa Allah maimakon ka rena waɗanda ba samu wannan abin ba. To a nan suratul an'am abin da ta duba kenan, fitinan waɗanda suka fi, waɗanda aka fi kuma an dubi maganar su a cikin suratul furqani, aka ce atasbirun, ku yi haƙuri ku talakawa, idan sarakuna sun muku irin reni da jafa'i da tirsasawa sai ku yi haƙuri. Kai in ka gode wa Allah, Allah zai ƙara maka, la in shakartum la azidannakum. Kai kuma wanda aka fi ka in kai haƙuri, inna wa yaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin, za a baka ladan haƙuri. Ladan haƙuri ya fi a lissafa, turawa ake ba lissafi ake yi ba. Talakawa ku yi haƙuri da abubuwan da sarakuna suke muku, matalauta ku yi haƙuri da abubuwan da masu kuɗi suke muku, ko kuma jahilai ku yi haƙuri da abubuwan da wasu malamai suke muku. Kowanne dai ya yi haƙuri, na ƙasa ya yi haƙuri, na sama ya yi godiya. Haka aka fitina da kowa ba zai samu daman zaman lafiya da shi ɗan uwansa ba. Dole ne ka samu sarakuna suna zagin talakawa, dole ne ka suna tursasa su, dole ka samu talakawa suna zagin sarakuna, azzalumai masu marasa tsoron Allah, za su gamu da Allah ai. Haka kuma za ka samu attajirai suna rena masu talauci, suna wulakantawa, suna za ka samu kuma su matalauta suna ce wannan attajirai sun tara kuɗin haramun, suna zamba, sun za ku gamu da Allah ai, suna rena mutane, suna tursasa mutane, za ku gamu da Allah ai. Haka malamai waɗansu rena jahilai, suna rena jahilai, jahili mai kaza kaza, jahili wanda bai san yadda yake tsarki ba, wanda bai san yadda yake kashi ba, ana zagin sa. To haka kuma jahilai suna zagin malai, kun yi karatun ba ku yi amfa aiki da shi ba, gara jahili da ku ba, gara jahilai da ku, jahilai dai ba su yi karatu balle su, ku kun yi karatun, karatun bai amfane ku ba. To waɗannan ɓangare Allah ce su yi haƙuri, su waɗanda aka fi Allah zai ba su lada ba iyaka in sun yi haƙuri. Waɗannan wanda aka fifita kuma su dubi baiwar da Allah ya yi musu, gode wa Allah da ya fifita su ba tare da wata cancanta ba, su gode wa Allah don Allah ya ƙara musu baiwarsa. Haka yi umarni a nan, gode wa Allah, haka yi umarni a can, a yi haƙuri. Wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'dhin liyaqulu, don waɗanda suka fi ɗin, liyaqulu, don su ce a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, yanzu kuna zaton waɗannan mutane wai Allah ya fifita su akan mu, ya ba su wani alherin da bai ba mu ba, waɗannan sai su rena su, su musu kallon reni. Law kana khairan ma sabaquna ilayhi, ai da wani abu ne na fifita da mun riga kowa samun abun, da alheri ne ai da mun riga, ba za su riga mu ciki ba saboda reni. Man Allah alaihim baina alaysa Allahu bi a'lama bishakirin. Allah ya ce ai shi Allah shi yafi kowa sanin waɗanda in yi musu alheri za su gode masa, kuma ya san masu butulcewa din, yana da maganin da zai musu.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. Wannan fassaran wannan aya yana haɗe da wancan kuma zai haɗu da ta gaba. A haɗuwansa da wannan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya waɗannan matalauta Allah yana gaishe su, ya gaya waɗannan matalauta wanda suke rena wannan Allah ya gaishe su. Faqul salamun alaikum wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina. Waɗannan matalauta masu ambaton Allah, masu zikirin Allah bin gadati wal ashi ɗin nan yuridu wajhahu, wato kace Allah yana gaishe su, salamun qawlan min rabbir rahim, Allah yana gaishe su. Kataba rabbukum ala nafsi rahmata, a gaya musu Allah ya riga ya rubuta wa kansa shi mai rahama ne, zai ji kansu. Wannan kenan. Saboda haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su haƙuri, ya ce ku yi haƙuri, ku ɗin nan matalauta sai kun shiga aljanna shekara 500 kuna zaune kamun masu dukiya su iso inda kuke. Ku yi haƙuri, Allah ya rubuta wannan. Sai annabi ya ba su addu'ar da za su subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar suna yi. Sai masu arziki suka komo su ma suka koya suna yi. Sai Suka dawo wajen manzon Allah suka ce, ya Rasulullahi, abin da ka koya mana muna yi din, masu kuɗin ma har yanzu sun komo suna yi, domin sun yi kuka ne su ce su masu zahaba ahlud dusuri, zahaba ahlud dusuri bil khuyuri, masu dukiya sun tsere mana, duk alherai sun tafi da shi, suna ginin masallatayya, suna ciyar da miskinai, suna taimakon jihadi, suna yin abubuwa, mu ba mu da abin yi. Da annabi ba su wannan subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar suna yi, ya ce za su shiga aljanna sai sun yi shekar 500 kamun masu dukiya su iso. Sai masu dukiya masu karɓi subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar suna yi. Sai aka gaya manzon Allah, manzon Allah ce zalika fadlullahi yuti man sha Allah, farla ce ta Allah, Allah yana ba wanda ya ga dama. Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahmata annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'di wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Fassara ta biyu kuma, waɗansu baƙi ne suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya rasulullahi, mun aikata ayyukan zunubai masu yawa, yaya za mu yi? Mun aikata ayyukan zunubai masu yawa, yaya za mu yi? Manzon Allah bai ce komai ba. To sai aka saukar da wannan ayar ta ba da amsa waɗannan, ta ba da amsa waɗannan. Kataba rabbukum ala nafsi rahmata faqul salamun alaikum. Ka kira waɗancan mutane da suka yi maganan kukan zunubin nan da suka tafi, ka kirawo su. In sun zo ka ce salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsi rahmata. Ubangiji ya ce a gaishe ku kuma ya yi muku gafara, dama ya riga ya rubuta rahamarsa ta riga fushinsa. Kataba rabbukum ala nafsi rahmata annahu man amila minkum su'an bi jahalatin, duk wanda ya aikata mummunan aiki a cikin ku bi jahalatin, tare da rashin sani, annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Duk wanda ya aikata mummunan aiki a cikin rashin sani, daga baya sai ya tuba ya kyautata aikinsa, to Allah ya yi masa gafara ya ji kansa. Malamai suna da maganganu a nan da yawa saboda bi jahalatin ɗin nan. Bi jahalatin ɗin nan wanda ya sabi Allah akan bai sani ba. Wanda suka ce to ai an kawo sharadi sai dai mutum ya sabi Allah akan bai sani ba. Wanda suka ce a fassaran wannan wuri, duk lokacin da musulmi zai sabi Allah sai Allah ya ɗauke iliminsa ya kawo masa jahilci a zuciyarsa, sannan zai iya sabon Allah. Duk lokacin da mutum zai sabi Allah sai Allah ya ɗauke masa iliminsa ya kawo jahilci ya sa masa, sannan yake iya sabon Allah. Domin mai sabon Allah in ta wajen mata ne, ko ta wajen shan giya ne, ko ta wajen sata ne, idan mutum matan ne, misali a ƙero masa mace mai kyau ta ƙarfe, sannan a zuga wannan matar ta jawur wuta sosai, a kwantar da ita ce bismillah ya fada, ai ba wanda zai fada. Ta jawur mace ce wanda aka kera da wuta, akwai wanda zai iya fada? Babu wanda zai iya fada. Masu neman mata kenan. To ashe lokacin da yake kwantawa akan wannan matar, akan wuta zai kwanta ne, amma an ɗebe masa sanin haka, a cikin jahilci yake yin abin, an ɗauke masa wannan sanin. Da ya tabbata ga tan wuta ce jawur zai kwanta akan ta, ba zai iya kwantawa ba. Ha kuma shan giya, lokacin da zai sha giyan nan, giyar nan ta zama wani ruwa ne tafashashe mai tsananin zafi, mai tsananin tafarfasa, ba zai iya sawa a bakinsa ba. Ko shayi mutum ba zai iya yin haka balle giya. Ha kuma barawo mai sata, ka ɗaure masa damin kuɗi mai yawa yana gani a cikin wata babban leda, ka ɗaure, ka sa ruwa a cikin duron ya tafasa, sai ka jefa kuɗin a ciki ka haɗa da dutse, kuɗin ya koma ƙasa, ka ce ya ɗauka. Duron ɗin na tafasa fa, ka ce ya ɗauka, gashi ka bashi. Da rana ma ba sai ya ɓuya ba, ai ba zai ɗauka ba. To ashe duk lokacin da mai sabon Allah zai sabon Allah, sai an ɗebe masa ilimin abin da zai faru. Jahilci ya zo ya mamaye sanda yake sabon Allah. Saboda haka babu abin da za a riƙa yi dai sai istighfari, a riƙa tuba kuma a riƙa kiyayewa, a riƙa tuba, a riƙa kiyayewa. Annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba, sannan ya tuba min ba'dihi, bayan aikata wannan mummunan aiki, wa asla, ya kyauta halinsa, fa innahu, shi Allah, ghafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai jin tausayi ne. Allah yana neman kullum a tuba, Allah yana neman kullum a tuba. Lallahu afrahu bi taubati ahadikum min ahadikum bi dallatihi idza wajadaha. Manzo ce yanda Allah yake murna da bawansa mai laifi in ya tuba, kamar yadda mutum ne kayansa ya bata, ko raƙuminsa, ko dilansa, ko kunshin kuɗinsa, ko wani abu ne ya bata, ko motarsa, kazan sai ya ga gashi ana neman mai shi, yadda zai yi murna To haka Allah in bawansa mai sako ya tuba, haka Allah yake yin murna. A wani hadisi yana cewa lallahu afrau bi tawbati ahadikum min al wa hasfu ma yulamu jaizun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma. Tun da yake an riga an sa abin da aka shafe din ba damuwa. Wa kazalika nufassilu ayati wa litastabina sabilal mujrimina wa sabilal mu'minin. Haka za mu maka bayani filla filla don ka gane hanyar mutanen banza da hanyar mutanen kirki. Kowa ya ji ta, an gaya masa filla filla, wanda ya zama haka ya bi hanyar mutanen kirki. Faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wallazina kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ga wannan hanya, ga wannan hanya, kowanne an yi bayanin ta don ka gane ya Rasulullahi, ko mai jin littafinka wanda ka zo da shi daga wajen Allah shi ma ya gane a cikin bayani. Litastabina sabilal mujrimin, a cikin qira'ar sabilal mujrimin kenan. A qira'ar sabilul mujrimin da wannan irin bayani ne hanyar mutanen banza za ta fito a fili kowa ya gane ta, ta bayyana a fili kowa ya gane ta. Hanyar mutanen kirki ta fito a fili kowa ya gane ta, a cikin maganganu da ayyuka da yanayi da halaye.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. قل ka gaya musu maganan cewa ka zo da kai da su ku haɗa kai, ka riga dai ka ba su amsa a can a baya, ka ce qul ghayra Allahi attakhidhu waliyan fatiris samawati wal ard wa huwa yut'imu wa la yut'am. To ka gaya musu, ka sake gaya musu, nuhitu, ni an hana ni, an abuda allazina tad'una min dunillah, ni Allah ya hana ni in bauta wa abubuwan da kuke bautawa ɗin nan. La a'budu ma ta'budun, ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Allah ya hana ni, ya ce kada in bautawa abin da kuke bauta, ba ni da niyya, ba zan yi ba. Qul inni nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillah. Qul ga ya musu la attabi ahwa'akum, ni fa ba zan bi son zuciyarku ba. In attabi illa ma yuhi ilayya, na gaya muku ba abin da nake bi sai wanda aka min wahayi da shi, kamar yadda ya faɗa a baya can. La attabi ahwa'akum, in dai na bar shiriya, na bar wahayin da ake aikowa gare ni, na bi son zuciyarku, qad dalaltu idan, kenan na bata, wa ma ana minal muhtadina, ban zama daga cikin shiryayyu ba. Ni da aka saukar min da Alqur'ani, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. To in dai na bar hudan lil muttaqina na komo hawan, to ban zama minal muhtadin ba kenan, ban zama daga cikin shiryayyu ba kenan, ba zan bi naku ba, na wannan dai wanda aka aiko mini shine zan bi. Bin son zuciya, ko da mutum yana da ilimi, in yana da son zuciya sai ilimin ya rufu, ya aiki da son zuciyarsa. Allah ya kiyaye. Dama abubuwa da suke ɓata shari'a guda biyu ne, jahilci da son zuciya. Saboda haka ne Alqur'ani ke cewa thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabiha wa la tattabi hawa allazina la ya'lamun. Mun zaunar da kai akan wannan shari'a ta hanya ta gaskiya, ka bi ta daidai, kada ka bi son zuciyar waɗannan mutane waɗanda ba su da sani. Ga son zuciya ga rashin sani. Idan son zuciya aka samu, komi ilimi, ilimi ya ɓaci. In kuma jahilci aka samu, komi tsoron Allah, in ba haɗawa da tambaya, tsoron Allah ba zai amfani ba. Sai ana haɗawa da tambaya, domin in jahili baya tambaya, baya tare da malamai, yana jin karatunsu, yana tambayar su, to sai shirya wa kansa abubuwan da ransa ta gaya masa su ne masu kyau, sai ya ɗauka su ne masu kyau. Abin da ransa ta nuna masa su ne masu muni, sai ya ɗauka su ne masu muni har wurin Allah. To saboda haka ne malamai a daina son zuciya, a bi nassi. Mu kuma da yake mu jahilai ne, mu bi malamai, mu tambaye su, mu aikata abin da suka gaya mana daga Allah. Qul la attabi ahwa'akum, ba zan bi son zuciyarku ba. Qad dalaltu idan, in dai na bar shiriya na bi son zuciyarku, qad dalaltu, na bata kenan idan. Wa ma ana min muhtadina, bana cikin shiryayyu kenan.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل كجاء موسى يا رسول الله إني ني إنن من ذا الله كي مغانا على بينة من ربي, ni fa abin da nake yin nan duka a cikin hujjata nake yin abina akan hujja, ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Akan basira, akan hujja nake yin aiki na. Ina magana da Allah ne, ina yin aiki cikin umurnin Allah, ku kuma ku ne kuke cikin aikin abin da ba ku san abin da kuke yi ba. Ka gaya musu inni ala bayyinatin min rabbi, ina kan hujja da basira daga Allah Ubangiji na. Wa kazzabtum bihi, kuma abin mamaki sai kuka ƙaryata hujjata wata gaskiyar, kuna kan son zuciyarku, har ni din ma wai kuna kira na in zo in bi son zuciyarku. Wa kazzabtum bi ma indi ma tasta'jilu bi, kuma sai kuka tsaya kuna cewa to tunda na gaya muku duk waɗanda suka ƙaryata annabawa halakar da su ake yi, kun ƙaryata ni, ku ji tsoron ƙarshen lamari fa. Sai ku ce to sai me? Sai halaka? Amtir alaina hijaratan min as-sama'i tana bi azabin alim. Sai su ce Allah in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i yamitna bi azabin alim. Abinda Muhammadu yake faɗin nan in gaskiya ne, Allah kai mana ruwan hadirin duwatsu, ko kuma ka sako mana wata azaba mai tsanani. Suka dage suna roƙo wai Allah saukar musu da azaba, in abinda annabi ke faɗi gaskiya ne. To ku ce mana in gaskiya ne Allah ka shiryar da mu, amma ku ce in gaskiya ne ka sako mana hadirin duwatsu da azaba mai tsanani. Annabi ya ce to abun ba kyau, irin haka ba kyau. Shine yasa mutanen aka halakar da mutanen annabi Nuhu, aka halakar da mutanen annabi Hudu, aka halakar da mutanen Annabi Salihu. Wa ma qawmu Lutin minkum bi ba'id. Ga mutanen annabi na kusa kusa ma da garin ku, in za ku je Sham sai kun bi ta garin su. Kar ku yi haka. Ce to mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. To mun ji za a yi azaba, mun kidin dai, to mun kidin dai, kace in mun ki za a yi azaba, to yaushe za a yi azabar? Yaushe za a yi azabar? A kawo ta, a kawo azabar. To shine suke faɗi haka. Ubangiji yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kazzabtum bi, wa kazzabtum bi ma indi ma tasta'jilu bi inil hukmu illa lillahi yaqussu al-haqq wa huwa khairul fasilin. Inil hukmu illa lillah, kawo hukuncin kawo mu'jiza a bayyana muku tukuna ku musulunta, ko kuma in kun ƙi musulunta hukuncin kawo azabar da za ta halaka ku, wannan hukunci duk yana wurin Allah ne baya wurina. Inil hukmu illa lillah yaqussul haqqa, Allah yana faɗa muku gaskiya filla filla, yana gaya muku gaskiya filla filla, yana kawo muku labaran mutan da don ku wazantu, yana gaya muku labaran mutan da don ku wazantu. Ana akwai kira'a iri uku, yaqussul haqq wa huwa khairul fasilin, akwai yaqdi bil haqq wa huwa khairul fasilin, akwai yaqdi al haqq wa huwa khairul fasilin. Amma mu namu da yaqussul haqq wa huwa khairul fasilin. Allah yana gaya muku gaskiya, kuma shine mai yanke shari'a, ya fi kowa iya yanke shari'a. Lokacin da ya ga dama sai ya yanke shari'a tsakanin mu da ku, ko yanke shari'a ya zama ya ba ku imani kun zama ƴan uwa, ko ku yanke shari'ar ya zama kun mutu tsakanin ku da Allah can ku je ku tarar, ko ku ya kawo azaba ya saukar muku kowa ya gani. Shine dai yadda ya ga dama yake shi, fa'alul lima yuridu, shi zai yanke shari'a.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. Suna gaggawa dai, yasta'jilunaka bil azab ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب ولياتينهم بغتة وهم لا يشعرون. Suna gaggawa, suna gaggautar da kai a kawo azabar mana, a kawo azabar mana, a kawo azabar mana. Allah ce ni komi nawa na riga na rubuta na sa masa lokaci, don wani ya yi gaggawan alheri ba zan kawo alheri lokacin da ya ga dama ba sai lokacin da na rubuta. In wani ya gaggawan sharri ba zan kawo sharri lokacin da ya ga dama ba sai lokacin da na rubuta yayi. Da wannan indi ma tasta'jiluna bihi laqad al-amru bayni wa bainakum. Qul law anna indi ma tasta'jiluna bihi, wato abinda kuke gaggawan ya afkudin nan na azaba, ko kuma a nuna muku mu'jiza, Allah ya turo mala'iku suna yawo suna nuna ni suna ce ni ne manzon Allah, ni ne manzon Allah, da ba yi haka ba nace za ku gamu da azaba.
Kuka ce to azabar ta zo mana kuna gaggawa. Law anna indi ma tastajiluna bihi, abinda kuke gaggawan ya zo ɗin nan da a hannuna yake, a wurina yake, la qudiya al-amru bayni wa bainakum, da an gama tuni tsakanina ni da ku, domin ni ina da bashariya, khuliqal insanu min ajal. In kun yi gaggawa ni ma in na kasa yin haƙuri sai in yi gaggawa din. To da ke Allah yana gaya mini sallallahu alaihi wasallam, Allah yana gaya masa fasbir kama sabar ulul azmi min rusul wa la tasta'jil lahum. Kai haƙuri yadda manyan manzanni ƴan uwanka guda huɗu suka yi haƙuri, kar kai musu gaggawa ko sun yi gaggawa, fala tasta'jil lahum ka annam yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahir. Abinda suke gaggawan zuwan sa ɗin nan, ranan da ya zo ai sai su gama ba kamar ba su taba dadewa a duniya ba. To la wannan indi ma tastajilu bihi la qudiya al-amru bayni wa bainakum wallahu shi Allah alamu, shi yafi sanin bizzalimin, shi yafi sanin yadda zai yi da ku, ko ba a kawo sunan lamiri ba, wallahu a'lamu bikum, sai ce bizzalimi, da waɗannan miyagun mutane azzalumai, ya kawo aya ya bayyana lamiri.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Sha'anin kawo mu'jiza wani gaibu ne wanda yake wurin Allah, ko sha'anin kawo azabar kafirai wani gaibu ne wanda yake yana wurin Allah. Annabi Musa sai da ya roki Allah, Allah ya ce ya karɓa, zai halakar da Fir'auna, ya karɓa. Amma bayan ya ce ya karɓa sai da Fir'auna shekara 40 yana shan daɗin duniyarsa kamun a halakar da shi. To lokacin da za a kawo azaba Allah shi ya sani. Kuma ba wai wannan kaɗai ba, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Duk abubuwa da suke ɓoye a cikin gaibu, to mabuɗan wannan gaibun yana wurin sa, la ya'lamuha illa hu, banda shi Allah ba wanda ya san mabuɗan gaibun, ba wanda ya san gaibun sai shi Allah subhanahu wataala. An samu hadisin Abu Huraira ya kawo fassaran wannan aya a cikin wata aya, ya ce mafatihul ghaibi khamsun, mafatihul ghaibin da aka ambata guda biyar ne, shine can a cikin ƙarshen suratu Luqman, inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksubu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wannan guda biyar su ne mafatihul ghaibi din. Wato inna Allah indahu ilmu sa'a, ran da za a tashin duniya banda Allah ba wanda ya san ranar. Wa yunazzilu ghais, saukar da ruwan sama, da inda za a saukar da shi, da yadda za a saukar da shi, da gwargwadon da za a saukar, banda Allah ba wanda ya sani. Wa ya'lamu ma fil arham, haka mata masu ciki abin da za su haifa banda Allah ba wanda ya sani. Wa ma taktubu nafsun ma za, wa ma taktubu nafsun ma za taktub, wa ma tadri nafsun ma za taktubu gadan. Haka mutum zai shirya abin da zai yi gobe, amma bai san abin da za a yi goben ba. Shi ma bai san abin da zai yi goben ba, domin wani zai tashi da wani aikin da bai shirya masa ba, sai a tashi da wata jana'izar da bai shirya mata ba, ko a tashi da wani abin da bai san shi ba, shi ko shirinsa na jiya ba haka ba ne. Ba banda Allah ba wanda ya san abin da za a yi tabbatacce a gobe sai Allah shi kadai. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, ko ba wani mutumin da ya san wani gari zai mutu, a wani gari zai mutu, ba wanda ya sani sai Allah. To waɗannan abubuwa su ne mafatihul ghaibi. Wa na faɗa na ce ciki ko abin da yake cikin mace in ta yi ciki, banda Allah ba wanda ya san abin da za ta haifa. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Allah shine masanin waɗannan, shi ke ba da labarin su. To waɗannan abubuwa guda biyar suna ƙarƙashin wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Bayin Allah ba su da iko su san komai a cikin ilimin Allah sai abin da Allah ya ga dama ya sanar da su. Ta cikin wanda ya ga dama ya sanar da su ɗin, wanda farkon wanda ya ga daman sanar da shi abin da ya ga dama shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka martabobin gaibun suka zama martaba guda biyar.
Akwai gaibun da babu wanda ya san shi, Allah bai baiwa kowa saninsa ba, sai shi kadai ya san abinsa. Har Annabi Muhammadu ba a sanar da shi wannan gaibun ba. To shine ake kiran gaibu wanda yake banci Allah shi kadai. Amma a wurin Allah shi abun ba gaibu ba ne. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un. Allah ba abun da yake buya masa, abun da ya buya shine gaibu. Saboda a dangane da halitta da yake abun yake gaibu, amma dangane da Allah ba gaibu ba ne. To wannan gaibun da yake banci Allah kenan. Muna karanta wannan aya mai ba da wannan bayani cikakke a cikin suratul Namli, tana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ka gaya wa duniya sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah shi kadai. Nan an kauda kowa kenan, komi mala'ika, komi annabawa. To daga nan sai gaibu na biyu wanda Allah zai sanar da bawansa shi kadai, bai sanar da mala'iku, bai sanar da manzanni ba. Annabi Muhammadu kenan. Alqur'ani yana cewa a cikin suratu Ali Imrana, yana cewa wa ma kana Allahu liyutli'akum 'alal ghaibi walakin Allah yajtabi min rusuli man yasha fa aminu billahi wa rusuli. Allah ba zai sanar da ku gaibunsa ba, amma Allah zai zaɓi wanda ya ga dama cikin manzanninsa ya sanar da shi. Ku dai naku ku yi imani da Allah da manzanninsa. Manzanni dai dukkan su zaɓaɓɓu ne, in an ce za a yi zaɓe kowa ya san wanda aka zaɓan kenan, Annabi Muhammadu kenan, shine al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. To shine mai cewa li waqtum ma Allah la yasi'uni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Ina da wani lokaci tsakanina da Allah, komi isan mala'ika don kusaci, komi isan annabi don manzanci, bai san halin da nake ciki da Allah ba. Wannan matsayinsa ne na khususiyar maqamul muhabba. To a nan yana da gaibun da dukkan halitta har annabawa har mala'iku har ulul azmi sani, sai shi kadai ya sani. Bi saura uku. Na uku muna samun sa a cikin suratul Jinni, wanda yake banci annabawa su kadai, wanda ba su baya ciki. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Allah shine masanin gaibu, ba zai sanar da kowa ahadan, ya ce kowa gaibun nan nasa ba, illa man irtada, sai dai wanda suke yardaddu, min rasulin, kaman manzanni. Kaga manzanni dukkan su yardaddu ne. Saboda haka ne muke jin annaba suna ba da labari, wa nabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Annabi Isa kenan, zan ba ku labarin abin da yake nan, har wanda yake cikin ku, har wanda yake cikin gidajen ku, har wanda yake cikin dakunan ku, zan ba ku labari. Annabi Yusuf na ba da labarin abin da za a yi shekara da shekaru. Tazra'una sab'a sina da'aba fama hasattum fazaru fi sumbuli illa qalilan ma takulun thumma yati min ba'di zalika sab'un shidadun yakuluna ma qaddamtum lahunna illa qalilan ma tusinun thumma yati min ba'di zalika amun fi yughasu an-nasu fi yasirun. Ya faɗi shekara 7 za a yi kaza, wasu shekara 7 za a yi kaza, bayan wannan kuma za a yi kaza kaza kaza. Ko duk abu, duk wannan gaibu ne a matsayin sa na annabin Allah kenan. Uku, akwai gaibu wanda yake banci siddiƙai, wanda su ne sakatarorin annabawa. Duk inda annabawa suka shiga za su shiga, amma su ba annabawa ba ne, kamar Abubakar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar sauran siddiƙai da annabawansu. Siddiƙai suna da wannan matsayi wanda Allah ya keɓance su da shi, domin lokacin da aka yi Yusuf kirarin ana so yayi bayanin waɗannan gaibu ma da wannan kirarin aka yi masa, aka ce Yusuf ayyuhas siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrun wa ukhra yabisat. To su siddiqai, bari mu ɗauki ɗaya daga cikin su namu, Abubakar. Abubakar radiyallahu anhu da ya zo zai mutu, sai ya ce wa yassa Ummul Mu'mina Aisha, ya ce na baki kwandon dabino 20, baki sa an je an ɗauko ba, gashi zan mutu, in fa na mutu ba a ɗauko ba shi kenan ya zama kayan gado. Ku ko magadana mahum illa akhawaki ukhtaki, yan uwanki maza guda biyu, yan uwanki maza mata guda biyu. Sai ta ce baba na san yan uwana maza guda biyu, akwai Abdurrahman akwai Muhammad, na san yar uwata akwai Asma'u, wace ce ta ukun mu mata? Yace bintu Kharija zatu badnin uraha jariya. Yace matata bintu Kharija tana da ciki, ina ganin mace za ta haifa. Kaga wa ya'lamu ma fil arham, a nan an sanar da wani mutum ya'lamu ma fil arham, wani mutum ya san abin da aka kunsa cikin mace za ta haifi ta mata. To har yanzu likitoci suna faɗi, ta ce za ta haifi ‘ya'ya biyu, ko ka ko ka so ta haifi biyun, za ta haifi namiji ko ka yi musu za ta haifi namijin, za ta haifi ta mata ko ka ki, saboda wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, ya ga dama ya sanar, ya ba da kaɗan. Sai dai inda aka gajiyar da likita, namiji za a haifa, ka ce wasu shekara nawa zai yi.
Sai ce, "I don't know." Ta mata za ta aura ce, to shekara nawa za ta yi, maza nawa za ta aura? Sai ya ce, "I don't know." To shi kenan, ashe la ya'lamu, shi ba bai sani ba kenan har yanzu, an gajiyar da shi din dai. To sai na Abubakar ya ce matata Bintu Kharija za ta haifi ya bayan na mutu, kuma mace za ta haifa ta mata. Abin mamaki sai aka haifi ta mata din Ummu Kulsum, aka sa mata sunan Ummu Kulsum. Da ta girma ta isa aure, ta girma a gaban Ummul Mu'minin Aisha, a gaban gata. Sai na Umar yana Amirul Mu'minin sai ya ce, ya gaya wa Ummul Mu'minin yana so ya auri wannan yarinya. Aka yi magana da yarinya, ta ce ita ba ta yadda ba, ba za ta aure shi ba. Aka buga, aka buga, ta ki, ita Ummu Kulsum, yar Abubakar din. Ummul Mu'minin Aisha ta rasa yadda za ta yi, sai ta kirawo babban sahabi wanda iya siyasa, Amr ibn al-As, ce don Allah kai ne ka iya abubuwa iri iri, don Allah ka zo ka fidda ni cikin wannan rikici. Menene? Ce wannan yarinya Amirul Mu'minin na son ta, nayi nayi taki, ban san yadda zan yi ba. Ahab, mai sauƙi ne, don Allah kwantar da hankalinki, zan je in warware. Sai Amr ibn al-As ya je ya samu Abubakar, ya je ya samu Umar ibn al-Khattabi, ya ce ranka ya daɗe Amirul Mu'minin, na ji kana so ka auri yar Abubakar Ummu Kulsum. Yace ba ka son aure ta ne? Yace a'a, ba haka ba ne ranka ya daɗe, ka san yadda kake, mu maza ma tsoron ka muke yi, balle mata, balle ƴan mata, balle budurwa wanda ta girma cikin gata, a gidan manzon Allah ta girma gata. To ina baka shawara ka auri ƴar Aliyu, ita ce ta girma a tsakanin uwa da uba wanda yake ta samu reno mai kyau, gata bai shagalatar da ita ba, kuma ta fi kusa da annabi akan wannan. Wannan fa ƴar Abubakar ce, amma ita Ummu Kulsum din, ita ma ƴar Aliyu sunanta Ummu Kulsum. Ka aure ta, kaga in ka aure ka auri jikar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, ƴar Fadima, kuma ƴar kanin manzon Allah, ƴar Aliyu. Ni wannan shawara zan maka, haka ne ko? Eh, to haka ne. Sai ya aika wajen Sayyidina Ali, ya ce kana da yarinya mai suna Ummu Kulsum, ina son ta. Sai ya ce ai karama ce. Ce dama abin da nake nema don Allah, wannan arziki naku kowa ya samu, ni ban samu ba, don Allah kar ka raba ni da wannan arziki, in auri ƴar gidanku. Yace karama ce, amma zan turo ta ka ganta. Sai ya zuba dabino a cikin wani abu kaman kwando haka, kaman faifai, ya bata, ce ki kai wa sarkin musulmi, ki ce injini. Ki ce wai ga abin. Shikenan sai ta zo ta kawo dabino, ta ce baba ya gaishe ka, ya ce wai ga abin. Ce to aiko yayi, aiko yayi. Sai ya kama kafa ta ce kai kai kai, ka riƙe kafa ta, kana dattijo, wallahi ba dan kana sarkin musulmi da kaga kai ya zaka riƙe kafa ta. Sai ta tafi ta ce ka aike wani wajen babban mutum, baka je yau abin da ya mun ba, ko kawai da na ce ga abin da ka aiko, sai ce aiko yayi. Sai ya kama kafa ta ya riƙe. Sai ai mijinki ne, to ai ni ban sani ba. To nan ne a Malikiya aka tabbatar da cewa uba yana da iko ya ba da ƴarsa ko bata sani ba. To ka gani Abubakar ya san abin da yake ƙunshi a cikin mace bata aihu ba, siddiqi ne. To irin waɗannan suna afkuwa iri iri. To wannan na siddiƙanci shine na huɗu, na Allah shi kadai, na Annabi Muhammad shi kadai, na annabawa su kadai, na siddiƙai su kadai. Yanzu kuma sai na kowa da kowa, na Ar-Rahmanu allama al-Qur'an khalaqal insana allamahul bayan. Al-insana nan ba kowa da kowa. Allah yana gayawa, yana ganar da mutane komai da komai. Kaga mutum ya zo da ƙasar waje nan ya ce nan in kun tona za ku samu fetur, nan in kun tona za ku samu zinariya, nan in kun tona za ku samu gas. A dubi mace a ce za ta haifi ɗa namiji ko ta mata, wannan duka yana faru. A ce mutum yana zaune a nan Najeriya ce a Brazil yau sanyi awo kaza, zafi awo kaza, a America kaza, a Washington, a America din ma Washington kaza, a koma gabashin duniya Japan kaza, Tokyo birnin Japan zafi awo kaza, sanyi awo kaza, a koma arewacin duniya wajen Europe, a koma Australia kudancin duniya, duk a faɗa maka yadda abin yake. Mutumin da yake magana da kai ko yana nan, abin ku a can yake, kuma labarin da yake bayarwa haka yake. Wannan duka gaibu ne. To Allah ya ga dama ya sanar kenan. To haka gaibu suke a wurin Allah. Ya kamata mutane za su yi magana su riƙa yin magana da ladabi, kar su jefa manzon Allah abin da bai dace da shi ba. Duk wanda ya ce annabi bai san gaibu ba, in bai tuba ba akwai hadari. Sai ya bambance.
Mutum ne wanda yake zaune a wani gari, sai ya zamana ina rashin lafiya, yana hana shi yin azumi a nan garin da yake, amma idan ya tafiya ya wani gari zai iya yin azumi. To yaya zai tafiya ne ya bar wannan garin da yake zaune, ko kuwa zai zauna ne sai ya warke ya rama azumi? Tambaya ta ɗaya kenan.
Wato mutum ne yake wani gari, a wannan garin da yake saboda zafin rana ko saboda rana ba ta faɗuwa da wuri, kamar arewacin duniya wajen London, A wani lokaci za a yi wajen awa 18 rana ba ta faɗi ba, to in ya je wani wuri kuma zai samu sauƙi awa 12 ko awa 10, to ya iya komawa garin da zai samu sauƙi ɗin, ba za a ce masa ya guji azumi ba.
Sai aka maka Allah, tambaya ta biyu shine a nan. An yi bayanin cewa duk abin da ya fito a bisa kabari ya zama hubusi ne. A nan muna son ƙarin bayani, idan hatsi ya fito ko wata itaciya mai 'ya'ya an yi ba ya amfani da ita, ko za a bar ma yara su yi amfani da ita tunda ya zama hubusi?
Shi kabarin fa shine hubusi, shi kabarin shine hubusi, ba za a zauna a kansa ba, ba za a ɗebe likkafanin da yake cikinsa ba, ba za a gina komai ba sai lokacin da aka gane abin da yake ciki ya diddige ya zama ƙasa, to ko ɗaki sai a yi a wurin. Kuma shuka da in an yi shuka kusa da kabari ko kan kabari, da wannan kabari ne amma an shuka gero, ai geron na mai geron ne.
Zuwa gare ka bayan gaisuwa da fatan alheri, muna tambaya ne yaya hukuncin mace mai idda wacce suke al'adanta sai wata biyu biyu ko wata uku uku, yaya iddan su ta kasance?
Iddan tun da yake tana ganin jini bayan wata 2 ko bayan wata 3, to lalle iddanta na jini ne. In ta yi wata 6 ta ga jini sau uku kenan. In ko ta ga jini sau 9, in ta ga jini sau uku, wata 9 kenan mai wata uku uku. Mai wata biyu biyu wata 6 za ta yi ta ga jini uku, mai wata uku uku wata 9 za ta yi sai ta ga jini uku.
Sai tambaya, ko ka gane da gidan rediyon Voice of Nigeria ne kana musu tafsira cikin Fulatanci?
Na?
Ka gane da rediyon Voice of Nigeria? Ana musu tafsira cikin Fulatanci ko ba daɗe ba?
Mun samu 'yan shekaru, alhamdulillah.
Sai ɗaure karatun da za a yi.
To za mu ɗaure karatun mun Allah ya kai mu ranar Lahadi mai zuwa. Ranar Lahadi mai zuwa in Allah ya yarda za mu ɗaure karatunmu in Allah ya kai mu, kuma da safe ne ƙarfe 10:30 za mu soma mu tashi 11:30 saboda masu koma garuruka masu nisa. Kuma a Murtala Sakwaya za mu yi ɗaure karatun kamar yadda aka saba. Allah ya kai mu lokacin, Allah mana gafara. Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu. Na jaddada maka ɗaya Tijaniya. Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu. Allah saka wa shehunan mu da alheri. Na riga na faɗa muku ran Lahadi dai za mu yi sauka. Allah ji kanmu maza da mata, rayu da mata. Allah ji kan musulmi rayu da mata. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mana imanin mu da addinin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah sa mu zauna lafiya. Allah saukar da albarka a Najeriya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
يا ربنا.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.